سيدنا رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sarkin sarakuna, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara ƙaddara mana haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, masallacin Hamza ɗan Gado da yake kan tudu cikin Dala a birnin Kano, wanda a wannan majalisi muka saba haɗuwa domin tattaunawa akan tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, daga cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wallafar al-Imam al-Allama Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. To, jiya cikin horewar Allah da huwacewarsa mun kai ƙarshen tafsiri na Suratu Yusuf. Yau kuma bi izinihi tabaraka wa ta'ala za mu tashi daga kan tafsirin Suratul Ra'ad. Suratul Ra'ad sura ce da aka yi saɓani a cikinta. Wasu malamai suka ce sura ce makkiya, ma'ana an saukar da ita a garin Makka, banda ayar wala yazalu allazina kafaru da kuma wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala. Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, wasu malamai sun ce sura ce madaniya, a Madina aka saukar da ita, banda faɗin sa Allah maɗaukin sarki da yake cewa wala wannan qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutiyat bihil ardu aw kullima bihil mauta, a ayoyi biyu. To an samu saɓani a cikinta. Ayoyin wannan sura tana da aya 43 ko kuma 44 ko 46. Waɗanda suka ce ayoyin sura 43 su ne malaman ƙidayar ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke garin Kufa, Kufiyuna kenan. Waɗanda suka ce ayoyinta 44, malaman ƙidayar ayoyin Alƙur'ani da suke Makka da Madina. Waɗanda suka ce ayoyin wannan sura 46, malaman ƙidayar Alƙur'ani da suke garin Basara, a Basariyuna kenan. To wannan shine a taƙaice bayanin surori ko kuma ayoyin da suke cikin wannan sura. Wasu sun ce madaniya ce, wasu sun ce makkiya ce. Amma idan muka yi duba zuwa abin da ayoyin sura suka kunsa, za mu ga cewa suna magana ne akan tauhidi. Na farko, bayanin wahadaniyar Allah. Abu na biyu, tabbatar da risala ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Abu na huɗu, a ba da amsa ga shubuhohi da mushrikai suke tadawa. Za mu in dai bisa haka za mu ga kusan ɗabi'ar surorin Makka su ne surorin da suka zo suke bayanin aƙida. Ita Suratul Ra'adi ta yi bayanin waɗannan ginshiƙai guda huɗu. Abu na farko, tabbatar da tauhidi ga Allah. Abu na biyu, tabbatar da tashi bayan mutuwa da kuma sakamako, ma'ana yin hisabi ga kowa da kowa. Abu na uku, ije shubuhohi na mushrikai waɗanda suka dinga kawowa game da musulunci, game da Qur'ani, game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi abu na huɗu shine tabbatar da risala da annabta ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Muka duba farko farkon aya, farko farkon ayoyi na wannan sura sun yi magana akan babban lamari na imani, shine samuwar Allah da ɗayantuwarsa, a kuma An ga yadda kafirai suka karyata Alƙur'ani kuma suka yi musun ɗayantuwar Allah Tabaraka wa Ta'ala, amma ayoyi na farko-farkon surar suka zo suna tabbatar da cikar ƙudurar Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma shi ne ya ɗayantu da halitta, shi ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, shi ya halicci rana da wata, shi ya halicci dare da rana, shi ya halicci tsirrai da sauran shukoki, da dukkanin abin da muke gani a cikin wannan duniyar gabaki ɗaya halittar Allah ce tabaraka wa ta'ala. To game da abin da ya shafi tabbatar da tashi bayan mutuwa da kuma sakamako, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da dalilai yankakku a bisa cewa lallai Allah tun da ya fara halitta to zai ƙara da ita kuma zai ƙara raya su bayan mutuwarsu. To wannan a bisa wannan Alƙur'ani ya kawo misalai guda biyu a cikin Suratul Ra'adi, wanda kowanne misali yana nuna maka cewa lallai bayan mutuwa za a tashi kuma za a yi hisabi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi munaƙasha, ma'ana ya ba da amsa akan shubuhohi na wato mushrikai waɗanda suka yi isararsu suka faffaɗe su a cikin wannan sura. Daɗin daɗawa a ƙarshen surar, ƙarshe-ƙarshenta shine abu na ƙarshe, an rufe surar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, kuma haƙiƙa Allah ne ya aiko shi, saƙon da ya zo da shi daga Allah ya zo da shi. Wannan a dunkule su ne saƙonni da wannan sura ta ƙunsa. Insha Allah kuma za mu yi tafsirin ayoyin daki-daki daga aya ta farko. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim Ra. Wannan kamar yadda bayani ya gabata a al-huruful muqatta'a da suka zo a cikin suratu Yusuf, to shi ma kwatankwacin sa ne. A malaman tafsiri suna yin bayaninsa da cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Dan haka yana daga cikin al-mutashabih wanda ba wanda ya san hakikanin ma'anarsa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Tilka, waɗannan ayoyi da aka saukar a cikin Alƙur'ani mai girma, ayatul kitab, ayoyi ne na Qur'ani, ba ƙirƙirar manzo sallallahu alaihi wasallam ba, domin Qur'ani Allah ne ya saukar da shi gare shi alaihi salatu wassalam domin ya zamo shiriya ga talikai baki ɗaya. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, kuma abin da aka saukar maka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga ubangijinka, to wannan shine alhaqu, gaskiya tsantsa wanda babu tababa, babu shakka, babu kokonto a cikinta. Don haka abubuwan da aka sauka wa manzo sallallahu alaihi wasallama babu wani shakka, babu wani kokonto da yake ɗarsuwa a cikin zukatan muminai da waɗanda suke da ilimi cewa wannan abu ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Walakinna aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba sa yin imani, ba sa ba da gaskiya, saboda ba sa yin la'akari da waɗannan ayoyin. Da yawa in sun karanta Alƙur'ani ko aka karanta musu ko kuma suka wuce da ayoyin Allah alkauniya, sama, ƙasa, tsirrai, bishiyu, tsaunuka, duwatsu da sauransu, ba sa tsayawa su yi tunani a cikin ajaibu makhluqatin lahi, wato abubuwan mamaki na halittun Allah a ciki, saboda wato kawai suna zuwa kawai su wuce ne ba tare da wannan la'akarin ba. Wannan shi yasa ba sa yin imani. Amma wanda suka tsaya suke tintintini a cikin ayoyin Allah na Qur'ani da ayoyin Allah na kauni, to waɗannan tabbas za su yi imani. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadi. Allah shine ubangijin nan da ya ɗaga sammai ba tare da tiraku ba. Tarawunaha, kuna kallon samman nan gasa a tsaye, amma ba za ka taɓa zuwa ka ga inda wato wata hasumiya ta riƙe sama ba. Duk iya ganinka, duk iya zagayenka a duniya, ba za ka ga wasu turaku da ginshiƙai da suka riƙe sama ba, duk inda ka je. Kuma haka Allah maɗaukin sarki ya tsara a wasakhara thumma stawa 'ala al-arsh. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya daidaito a bisa al'arshinsa, a daidaiton da ya dace da shi, da ya dace da kamalarsa da ƙudurarsa da zatinsa, wanda mu ba za mu iya siffanta wannan daidaito ba, amma wajibi ne mu imani da cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, daidaiton da ya dace da ƙudurarsa da ikonsa da mulkinsa. Wasakhara shamsa wal qamar. Allah shine wannan da ya hore rana da wata. Ma'ana Ya hore su ga wanda ga abin da Allah maɗaukin sarki yake so da su, kamar motsi, wanda ko da yaushe suna cikin motsi kuma suna gudu, kamar yadda malaman ilimin kimiyya suke tabbatarwa cewa saman nan da muka gani fa, waɗannan halittun da muke ganin kamar halittu ne ƙanana muke ganin su daga nan, to in ka je can waɗansu duniyoyi ne masu ɗimbin yawa, wanda sai ka ji ana cewa duniyoyin da suke sararin samaniya miliyoyin duniyoyi ne, mu ne kawai muke ganin su an haka kamar kankanin abu. To kullum suna cikin wato motsi, kullum suna cikin juyawa, kullum suna cikin gudu da ikon Allah da izinin Allah da kuma kiyayewarsa. Kullum kowanne daga cikin sammai da kowanne daga cikin wato ashamsu rana da kuma alkamaru shine wata, kullum ya jiri, kowanne yana yin gudu a cikin falakinsa da ajalin musamma, zuwa wani lokaci abin ambato. Ma'ana duk wannan abin da rana take yi, kullum ta fito ta faɗi, kullum mun san ta inda take fitowa, kullum mun san inda take faɗuwa. Abin da wata yake yi, yana fara fitowa kankani, ya dinga cika, yana tafiya, yana tafiya har daren 15, sai kuma mu ga yana yin baya, sai ya ɗauke, ba za a ƙara ganin sa sai wani lokaci. To wannan abin da ake yi ko da yaushe suna yin haka, to wata ran za su tsaya. Shi yasa Allah ya ce wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Akwai yanayin da aka bashi, daga wannan lokacin ya zo, ita ma ranar za ta daina wannan, shi ma watan zai daina wannan. A yudabbiru lamra, Allah madaukakin sarki yana wato tadbiri, yana jujjuya al'amura na kauni, mulkinsa yana gudana a bisa komai. Yufassilu layati, Allah madaukakin sarki yana bayanin ayoyi mabambanta, bayani daki-daki, domin waɗannan ayoyin su nuna mana kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, domin Allah duk yana yin haka ne domin ku sakankance da haɗuwa da Ubangijinku ranar gobe alkiyama idan an tashe ku. Domin su kansu waɗannan ayoyi da aka faɗa ɗin nan, tun daga kan ɗaukaka sama gashi ana ganinta, da istiwa'in Allah akan al'arshi, da hore rana da wata. To waɗannan ayoyin su kansu dalilai ne yankakku a bisa cewa duk wanda ya samar da wannan to yana da cikakken iko akan komai, yana da cikakkiyar irada akan komai. Wa huwa allazi madda al-ardha, daɗin dadawa ne Allah madaukakin sarki shine ubangijin nan da ya dada ƙasa. Daɗin ƙasa, abin da ake nufi shi ya shimfiɗa ƙasa ya zamana tana da faɗi kuma tana da tsawo, domin diga-digan bayi su tabbata a cikinta, ma'ana kowa ya dinga yawo a kanta iya inda yake so, su ma dabbobi su dinga yawo a kan wannan ƙasar su ci moriyarta iya kayan da suke so. Waja'ala fiha rawasiya wa anhara, Ubangiji shine Allah da ya sanya a cikin ƙasa ɗin nan, ma'ana ya halicci duwatsu tabbatattu da tsaunuka masu tsayi, duka Ubangiji ya halicce su a ban ƙasa. Wa anhara, kuma Allah maɗaukin sarki shine ya gudanar da ƙoramu masu gudana, ya haɗa su wani lokacin tare da duwatsu, domin ta dalilin wannan ƙoramu su ma duwatsu suke rayuwa. Da min kulli thamarat, kuma Ubangiji shine ya halitta daga cikin dukkanin 'ya'yan itatuwa, wasu 'ya'yan itatuwan suke ƙara fitowa. Haka dai ake ta yi kullum, kamar yadda Allah ke cewa kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullum Ubangiji yana cikin al'amura daban-daban wanda suke halitta da al'amari din nasa ne. Ja'ala fiha zawjayn ithnayn, kuma a cikin waɗannan 'ya'yan itatuwan da Allah maɗaukin sarki ya halitta, wato Ko da shi ta'allukin wa min kulli samarati yana da ja'ala ta bayansa, ma'ana wa min kulli samarati, daga dukkanin ƴaƴan itatuwa, ja'ala fiha zawjayn ithnayn, ya halicci, ya sanya wato sinfi guda biyu mabambanta, kamar baƙi da fari, mai tsami da mai zaƙi, da mai bauri da mai bashi-bashi, da babba da ƙarami. Don haka a cikin ‘ya'yan itatuwa dole za ka dinga samun siffofi mabambanta a cikinsu. Daga cikin ikonsa Ubangiji, yughshil lailan nahara, Allah Maɗaukakin sarki yana lulluɓe dare da rana. Ma'ana rana idan tana nan sai ka ga an lulluɓe ta da dare, kuma kowanne daga cikinsu yana da lokacinsa. Akwai lokacin da rana za ta fito, akwai lokacin da dare zai fito. Wata ran a shigar da lokacin dare a cikin rana, wata ran a shigar da lokacin rana a cikin dare. Duka waɗannan yana daga cikin wani nau'i ne daga cikin nau'o'in ƙudurar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan abin da aka ambata, la ayatin, akwai ayoyi masu nuni a bisa ɗayantuwarsa Allah Tabaraka wa Ta'ala, liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu tintintini, masu kai kawo da idan basira da idan la'akari da nutsuwa da lura. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a cikin ƙasa akwai wurare mabambanta ɗabi'u, gashi kuma mutajawiratun, ababan ɗamfara da juna ne. Sai kaga ƙasa kusan tana maƙwabtaka da wannan ƙasar, amma waccan ƙasar mai tsauri ce, waccan kuma mai tauri. Wata ƙasar za ka ga tana, idan an yi shuka a ciki, abin da aka shuka zai fito. Wata kuma ko ka yi shukar, shukar ba za ta fito ba. Akwai ƙasa wacce take riƙe ruwa, akwai ƙasar da ba ta riƙe ruwa. Akwai ƙasa mai turɓaya kaɗan, akwai ƙasa mai turɓaya da yawa. A cikin ƙasa akwai mai taushi, a cikin ƙasa akwai mai tsauri. Akwai wadda za a iya yin shuka a cikinta, wato akwai kuma wadda ba za a iya yin shuka a cikinta ba. Amma duk abin mamaki shine za ka ga wannan ƙasar duk kalar ta ɗaya, amma in an zo mu'amala da ita sai a gane wace iri ce wannan ƙasar. Babu shakka wannan akwai aya mai ban mamaki ga mutane masu imani. Sannan a cikin ƙasa daɗin dai, bayan qita'un mutajawiratun, sannan akwai jannatun min a'nabi, akwai gonakai, wato waɗanda abin da ake cewa gona asali shine inda ƙasa take ɓoyewa saboda bishiyu da suka yi yawa a ciki, ta yadda in ka shiga za ka samu wajen da duhuwa duhuwa. Wannan shine asalin janna. To a cikin ƙasa ɗin akwai waɗanda suke wato gonaki ne min a'nabin, daga an shuka kayan itatuwa daban-daban. Akwai waɗanda inabai aka shuka, wa zar'in, akwai wanda kuma shuka aka yi ta kayan amfanin gona, wa nakhilin, akwai ƙasar da wato an shuka dabinai a ciki. Duk ana nufi daga cikin gonaki, akwai gonar inabi, akwai gonar da ake shuka kayan amfanin gona, akwai gonar da dabinai aka shirya ake shukawa. Sinwan, waɗannan kayan itatuwa za ka gansu wasu suna da kaloli daban-daban, shine sinwan, masu tagwaye masu kala daban-daban. Wa gairu sinwan, akwai kuma wanda ɗaiɗaiku ne, ba ‘yan tagwaye ba, su kaɗai ne, amma dukkaninsu tusqa bima'in wahidin. Waɗannan gonakai dukkaninsu da abubuwan da suke cikinsu, za ka ga ana shayar da su da ruwa ne guda ɗaya. Wannan yana daga cikin abubuwan mamaki.
Ai kaga idan misali da ba za a nuna wata kudura ba, da idan aka shayar da su da ruwa ɗaya, to wannan ruwan kamata a ce abu ɗaya ne zai fito a iyaka tunanin ɗan adam, amma sai kaga abubuwa mabambanta sun fito saboda Allah ya nuna ikonsa, ya nuna iradarsa. Allah ya ce wa nufassilu wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, kuma ana fifita shashin su a bisa shashi wajen ɗanɗano. A cikin abin da kala ɗaya ɗin ne ma za ka ga a ciki akwai wani mai zaƙi, wani kuma mai tsami, wani mai ɗaci. To wannan shi ma yana daga cikin ikon Allah da iradarsa. To aka ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, muna fifita shashi akan shashi wajen ci, wajen ɗanɗano. An keɓe ɗanɗano da ambato, amma ba a faɗi shakali ba da launi da kuma ƙanshi da sauransu, domin shi ɗanɗanon, shi abin da za ka ɗanɗana shi ne jigo da zai baka ainihin bambanci, kuma amfanin wannan ɗanɗanon shi ne ya fi bayyana ga ɗan adam. Inna fi zalika, haƙiƙa cikin wannan abubuwan da Allah yake yi, la'ayatin, akwai ayoyi masu yawa, a liqaumin ya'qilun, ga mutane da suke tintintini, suke kai kawo a cikin ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Wallahu ta'ala a'lam.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا، أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in ta'jab fa'ajabun qawluhu. Idan kai mamaki ya manzo sallallahu alaihi wa sallam saboda musun su a bisa cewa ai ba za a tashi mutane ba in sun mutu, ko kuma in kai mamaki a to babu shakka abin da ya ban mamaki shine faɗin su, wanda mamaki wanda shi wannan magana tasu abu ne da ya waje da ya cancanci ai mamaki da shi. A inkarin a ce Allah Maɗaukakin sarki ba zai tashi mutane bayan mutuwa ba, wanda suka yi inkarin haka to gaskiya abun mamaki ne a kansu da suka yi wannan inkarin, saboda ina tunaninsu yake. Saboda babu shakka ƙirƙirar abu kafin a samar da shi shine abu mai wahala, amma an samar da abu kuma an matar da shi ya zama baya nan, kaga akwai burbushinsa. Don haka dawowa da shi wannan abu ne mai sauƙi. To shi yasa duk masu yin mamakin cewa anya ku za a yi tashin alkiyama, to su za a yi mamaki da yanda har suka bari wannan tunanin ya shiga kwakwalansu. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'jab fa ajabun qawlu. In kai mamaki da irin abubuwan da suke faɗa, to babu shakka abin da ya fi mamaki shine maganarsu cewa aidha kunna turaban inna la fi khalqin jadid. Shin yanzu idan mun mutu mun rididdige mun zamo turbaya, shin yanzu haƙiƙa mu za a ƙara halittar mu wata sabuwar halittar, za a dawo da mu? Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim. Masu irin wannan mummunan tunanin su ne fa waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu, suka kafirce wa ƙudurarsa a bisa tara mutane bayan mutuwarsu. Ko kuma a ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim su ne cikakku a wajen kafirci. Wa ula'ika laghlalu fi a'naqi. To kuma tunda sun kafirce ba za a bar su haka ba, dole za a yi musu uquba. Allah madaukin sarki ba abin da baya so irin ka Musa abin da ya tabbatar, ko ka ɗauke masa abubuwan da yake banta da su na wahadaniya da iko, ka kafirce masa, ka haɗa shi da wani wajen bauta, to duk mai wannan laifin Allah ba zai ƙyale shi. To don haka duk wanda ya kuskure ya mutu a kafiri yana musanta tashin alkiyama ko yana musanta wani abu da Allah ya tabbatar wa kansa, ma'ana ya kafirce wa Allah, to Allah sai ya masa azaba. Shi yasa ya ce wa ulaika laghlalu fi a'naqi. Wannan masu yin wannan mummunan tunanin, to a sani cewa fa za a sanya sasari da mari a cikin wuyansu. Ma'ana wannan alaglalu fi a'naqihim zai iya zama majazan kuma zai iya zama haqiqatan. Majazan, alaglalu fi a'naqihim akwai sasari da mari a cikin wuyansu a duniya na bata wanda ya hana su fahimtar gaskiya. Hakikatan kuma a cikin lahira shine za a sa musu sasari da mari a ɗaɗɗaure su a cikin wuta ana yi musu azaba. Shi yasa Allah ya ce wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su za su dawwama a cikin wannan wuta ɗin kuma ba za su bar ta ba. Daga cikin kusakuran da kafiran Maka suka yi wajen tunkarar Annabi sallallahu alaihi wasallama da mayan masa da martani da musu na ba gaira ba dalili, akwai wata mummunar manufarsu da suke cewa in dai gaskiya Annabi yake kira zuwa kai, to sun yarda Allah ya azabtar da su, saboda gurgun tunani. A ga wannan ai gurgun tunani ne. Kamata a ce sun ce in dai abin da Annabi yake kansa gaskiya ne, to Allah ya shirye su, haka ya kamata. Amma su fa ba haka suke. To daga cikin wannan ɗabi'ar tasu Allah ya kawo wannan, ya gaya mana, ya ce wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati. Su kafiran Maka su ne maka gaggawa, ma'ana suna neman a saka musu da as-sayyi'ati, ni'ima shine azaba, suna neman ka kawo musu azaba qabla al-hasanati, kafin kyakkyawan abu kamar lafiya, ta yadda suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To daga cikin istijalin su bi sayyi'ati qabla al-hasana, fadar wannan saboda istihza'i. Sai Allah ya ce wa qad khalat min qablihim al-masulat. Kuma haƙiƙa fa suna sane cewa kafin su wato uqubobi daban-daban na Allah na mutane kwatankwacin su irin su, waɗanda wannan uqubar take sa misali mutum ya zamo abin buga misali da shi. To irin waɗannan fa sun shuɗe kafin su, amma har yanzu suke nema a yi musu uquba. Shin ba su yi la'akari da mutanen da aka azabtar da su kafin su ba, ake ta buga misalai da su? Ina Fir'auna, ina Hamana, ina Ƙaruna, ina Adawa, ina Samudawa, ina mutanen Madiyana, ina ƙaumu Tubba'in? Duka waɗannan fa masulat, azabobi na Allah wanda ake buga misalai da su, duk sun shuɗe a cikinsu. Amma kuma suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i yawitina bi azabin alim. Anya ku akwai tunani? Anya ku akwai hankali a tare da su cikakke? Allah ya ce wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim, yana gafarta wa mutane tare da zaluntar kansu da suke yi. In ko ba dan gafarar da Allah yake da mutane ba tare da zaluntar kansu ba, ba dan haka ba, to wallahi da ba a bar mutum ɗaya a ban ƙasa ba, da tuni an kisfe mu. Wa inna rabbaka la shadidul iqab. Kuma a sani da cewa duk da gafarar Allah, to a san uƙubar Allah ga wanda ya saba masa uquba ce mai tsananin gaske. Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Masu wanda suka kafirta suna gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukan masa da aya daga ubangijinsa ba? Abinda suke nufi mu'jiza wadda zai dinga tafiya da ita kamar yadda sauran annabawa suka zo. Kamar misali sanda da Annabi Musa yake tafiya da ita, da idan ya daki abu ya duka da sandan nan sai ka ga maciji ya fito. Kamar da wannan sandan ne kuma ya duka a wajen Bahar Mali ya dare guda biyu, suka shiga ciki suka tsira, mutanen Fir'auna suka dilbiye. Kuma me yasa ba a saukar masa da irin hannu irin na Annabi Musa ba, wanda in ya saka shi a aljihunsa yana fito da shi sai a ga yana haske? To sai Allah ya ce masa innama anta munzir, ba ka zo ne kawai dan a dinga nuna mu'jiza ba. Mu'jiza wani abu ne wanda dalili yake kawo shi, amma ainihin saƙonka ya Rasulullah shine isar da saƙon Allah kuma ka yi gargaɗi. Kuma ka riga ka yi gargaɗi, su kuma suka ce a zo da ayoyi. Allah sai ya ce wa likulli qaumin had, kowaɗanne mutane Allah ya aiko musu annabi wanda yake kira zuwa Allah kwatankwacinka, kamar yadda aka aiko su haka aka aiko ka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba wasu daga ciki ayoyi, Allah shi ya ga dama ya ba su, ba wai mutane ne suka nema ba.
Da haka in Allah ya ga dama sai ya baka. Kuma duk da haka fa manzo din Allah ya bashi mu'jizozi daban-daban. Akwai mu'jizozi da yawa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar, amma wai su ba wai wanda suka fito daga annabi suke so, a'a, irin waɗanda aka ba wa annabawa kafin su suke so. Allah ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah ya san abin da dukkanin mace take ɗauka a cikin cikinta. Shin namiji ne ko mace? Ɗaya za ta haifa ko ‘yan biyu? Mai cikakkiyar halitta ne ko kuma an tauye shi, za a haife shi makaho ko za a haife shi gurgu ko za a haife shi kurma ko kuma za a haife shi mai shanyayyen hannu ko mai shanyayyiyar kafa. Duk Allah ya san wannan. Shine Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham. Allah ya san abin da mahaifa take tauyewa na daga kwanakin haihuwa. Wani watan sai ka ga a cikin wani cikin sai ka ga a wata 7 an haife shi, wani wata 8, wani wata 9, wani kuma sai ya ba fice wata 9, wani sai ya shekara, wani sai ya shekara 1 da rabi. Masu rubuta tarihin Imam Malik suka ce shekararsa 2 a cikin mahaifiyarsa. Ban san ingancin wannan ruwaya ba, amma an ce sai da ya daɗe. Shine wanda ake cewa da Hausa da ake ce masa an haife shi Shekarau yawa. To irin wannan, to wani sai ya daɗe. Shine wa ma taghidul arham. Allah ya san abin da mahaifa take tauyewa, wa ma tazdadu, da kuma abin da mahaifa take daɗawa. Duka wannan Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Malamai sun ce mafi ƙarancin lokacin da ɗa yake a ciki, mafi ƙaranci shine wata 6, mafi yawa kuma shine shekara 5. Wannan ka duba Sharhu Zarqani zaka ga wannan mas'alar. Tunda ka ji haka to ana yi, tunda ka ji haka ana yi. Sai ka ga mutum da cikin, amma sai ka ga ya ɗauke. La'alla mutane su ta su kiɗi ne, ita mai cikin ta kiɗi ne, ta ɗauka cewa jifanta ma ta yi ta wahalar da kanta, bayan Allah shi yake yi. Allahu ya'lamu ma tajidu al-arham wa ma tazdad. Yace kuma wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komai da ka sani a wajen Allah yana da lokacinsa, ba zai wuce shi ba. Dan haka idan mai ciki tana da ciki ya wuce wata 9, ya wuce shekara 1, ta damu, to da Allah daga karanta mata wannan aya. Kada ta damu, ba jifanta aka yi. Haka Allah ya ga dama zai bar wannan abu, domin komai a wajen Allah yana da lokaci, ba zai wuce shi ba. Alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, abin da ya buya, wa shahadati, da abin da yake bayyana, shine abin da ake gani, ma shuhida. Al-ghaibu ma ghaba, wa shahada ma shuhida. Allah ya san wannan. Al-kabiru, Allah shine mai girma, al-muta'ali, mai ɗaukaka, wanda ya ɗaukaka a bisa halittarsa da rinjaye, kuma ya ɗaukaka a bisa ya ɗaukaka gabanin duk abin da bai dace da shi ba. Allah ya ce sawa'un minkum, daidai ne a cikin ku, a cikin ilimin Allah. Mana sarral qawla, wanda ya ɓoye magana a cikin zuciyarsa bai furta ta ba, wa man jahara bihi, daidai ne da wanda ya fito da maganar ya jiyar da waninsa, wa man huwa mustakhfin bil layl, daidai ne a wajen Allah da wanda ya ɓuya a cikin dare ya je ya nemi inda zai ɗan labe a bil layli da daddare, wa saribun, kuma daidai ne a wajen Allah da wanda ya bayyana a fin nahar bin nahar da daddare. Saribun shine wanda ya bayyana fi sirbihi. Me sirbihi? Shine tariqi, wanda ya bayyana a cikin hanyarsa yake tafiya. To duka waɗannan a cikin ilimin Allah daidai ne, kuma kowanne Allah maɗaukin sarki ya san shi. Wannan ana tabbatar da cikar iliminsa ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce lahu mu'aqibatu, shi wa sawa'un minkum man asarra al-qawla, shi wanda ya ɓoye magana ɗin har ma da waninsa, to yana da mu'aqibatu, masu bin diddigi a cikin harkokinsa da duk abin da yake, suna kiyaye da shi, suna ankare. Su ne mala'iku da aka sa shi Aka sa su su dinga la'akari da shi. Min bayni yadayhi, an sa su nan gaba gare shi, wa min khalfihi, kuma an sa su a baya gare shi, da dukkanin sauran ɓangarorinsa, suna a dama gare shi, suna hagu gare shi, suna gaba gare shi, suna baya gare shi. Yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi daga al'amarin Allah. Suna kiyaye ɗan adam ɗin kada wani aljani ya same shi, kada wani abin ƙi ya same shi, kada wata ƙaddara mummuna ta zo masa. Amma duka waɗannan fa idan ba a rubuta ƙaddara za ta same shi. In an rubuta ƙaddara za ta same shi, tana tahowa sai su dare. Dole sai abin da Allah yake so shi ne zai faru. Don haka in suka dare sai wannan abin ya faru. Idan mala'ikun kuma kala biyu, akwai mala'ikun da suke zuwa da rana, akwai mala'ikun da suke zuwa da dare. Idan na dare suka zo, sai su yi handing over da mala'ikun rana. Mala'ikun rana sun gama shifting ɗinsu, sai su tafi. Sai washe gari rana ta fito, sai mala'ikun rana su dawo, sai su yi handing over. Haka ake kullum, kullum sai an baka waɗannan mala'iku. Suna kare ɗan adam kuma suna rubuta duk abin da yake aikatawa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Hakika Allah baya canja abin da yake tare da mutane. Ma'ana baya kawo musu uquba bayan suna cikin lafiya, suna cikin ni'ima, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja abin da yake cikin zukatansu na daga hali kyakkyawa, su kuma suka koma ta'amuli, suka koma mu'amala suka zamo mummuna. To idan suka canja mummuna maimakon kyakkyawa, to a lokacin sai fushin Allah da azabar Allah ta sauka gare su. Shi yasa ya ce, wa idza arada Allahu biqaumin su'an, idan Allah ya nufi wani mummunan abu da waɗansu mutane, fala maradda lahu, babu wanda ya isa ya mayar da wannan abu, ko daga cikin mala'ikun nan ko wasunsu, ba wanda ya isa ya ije. Wa ma lahum min dunihi min wal, kuma su ɗan adam ba su da wani wanda zai taimake su, zai jibinci al'amarinsu, ya hana su mummunan abu ya same su in ba Allah ba, tabaraka wa ta'ala. Huwallazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba fil
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, huwa allazi yurikumul barqa. Allah shine ubangijin da yake nuna muku walƙiya khawfan, domin ku ji tsoronsa lokacin da ta walƙa, a haskenta ya fito, domin kuna gani za ku ji tsoro, wa tsama'an, kuma za ku yi kwaɗayi a cikin ruwan sama, ko kuma don jin tsoron wanda ruwa ya sauko ruwa zai cutar da shi, ko kuma kwaɗayin wanda in ruwa ya sauko to zai samu amfani, zai samu abinci. Wa yunshi'u sahaba thiqal. Allah madaukakin sarki shine yake kaga, yake halittar wato gajimare, giragizai waɗanda athiqal, wanda suke nauye, suka ɗauko ruwa mai nauyin gaske. Wa yusabbihu ar-ra'du. Allah madaukakin sarki shine ubangijin nan da tsawa take yin tasbihi bihamdihi, da gode masa Allah tabaraka wa ta'ala, da dinga cewa subhanallahi wa bihamdihi. Ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa ar-ra'du wani mala'ika ne da aka bashi wakil, ya zama wakili akan dukkanin girgije. To idan aka ya koro giragizai suka taho, idan yana so ya kawar da su daga inda suka nufa, to yana dukan wannan giragizan. To wajen dukan su, to shine wannan tsawar take fitowa. Kuma duk sanda ya dake su da wannan abin, to suna cewa subhanallahi wa bihamdihi. Yace wal mala'ikatu min khifati, hakan nan mala'iku dukkaninsu su ma suna yin tasbihi saboda tsananin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. A kowanne daga cikinsu mala'iku ɗin da ra'adu ɗin dukkaninsu mala'iku ne. Sai zamana an yi zikirul ami ba'dal khas, an ambaci gamamman abu bayan keɓantaccen abu. Keɓantaccen abu shine ar-ra'adu, su kuma almala'ikatu su ne gamamman abu. Malamai suka ce dukkanin wanda ya fi tsoron Allah shine ya fi sani. Zaka samu wanda ya fi sani, ya fi ilimi a cikin sha'anin Allah, shi ya fi kowa tsoron Allah. Imam Ibn Abbas, Allah maɗaukin sarki ya daɗe shi, yake cewa idan ar-ra'adu yayi tasbih, babu wani mala'ika da zai saura a sama sai ya ɗaga sautinsa, shi ma yana yin tasbih. To a lokacin ne zaka ga ruwa yana saukowa da izinin Allah. Wa yursilu sawa'iqa, Allah maɗaukin sarki shine wanda yake koro da tsawawwaki, wanda tsawon nan ita kuma wuta ce wacce take ƙona waɗannan giragizai. Fa yusibu biha man yasha'u. To wannan wutar ta tsawa ɗin in ta zo, Allah yana samun wanda ya so da ita, don haka sai wannan wutar ta ƙona shi. Wahum, su kafirai, yujadiluna fillahi, suna yin musu, suna yin musuma tare da annabi a cikin sha'anin Allah, ta yadda suke ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake siffanta Allah da shi na daga siffofin kamala ta ilimi da ƙudura da ikonsa da kuma ɗayantuwa da uluhiyya. Kuma suna kafircewa annabi akan abin da ya faɗa cewa lallai za a tashi mutane bayan sun mutu. Su sai suke dinga musu, suna ganin cewa ba za a tashi mutane ba, kuma suna yin musu akan abin da annabi yake tabbatarwa cewa za a yi hisabi, kowa za a saka masa a bisa aikinsa. To duk a cikin waɗannan, wahum yujadiluna fillah, suna yin mujadala, suna yin musu akan waɗannan haƙa'iq ɗin, abubuwa tabbatattu. Wa huwa shadidul mihal, ba su san inda suke musu da wa suke musu nan ba, ko kuma akan abin da suke musu. Haƙiƙa Allah shine shadidul mihal, mai tsananin ƙarfi, ko kuma mai tsananin kamu ga wanda ya saba masa, ko kuma mai tsananin shiri na musamman ga waɗanda suke ƙinsa. Lahu da'watul haqq. Allah Ubangiji madaukakin sarki yana da addu'ar gaskiya.
To a nan ma'anar addu'ar gaskiya, wasu malaman sun ce abin da ake nufi kalmar gaskiya. Wacce ce kalmar gaskiya? Ita ce la ilaha illallah, ita ce da'awatul haq. Wasu kuma malaman suka ce abin da ake nufi da da'awatul haq shine amsa addu'a ga wanda ya roƙe shi. In dai ka tsaya ka roƙi Allah, ka cika sharaɗan amsa addu'a, to Allah madaukakin sarki tabbas zai amsa maka addu'arka. Walladhina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wanda ba wani ba, suke kiran wani Allah, ma'ana suke bautatawa wani Allah, suke bautatawa wato gumaka ko rana ko wata ko ruwa ko wani bai kama da haka, wanda su ne kafirai, to la yastajibuna lahu, su waɗanda suke roƙa ɗin wanda ba Allah ba, ba za su taɓa amsa musu roƙonsu ba, ko dai su ba su wani abin da suke nema ba su da shi, ko su ije musu wani abin ki ba su da shi, domin su sandararrun abubuwa ne, ba su ma san abin da suke yi ba. Da haka duk wanda ya sa gunki a gaba yake bautata masa, yake roƙonsa, gunki ka bani kaza ko gunki ka tsare ni da kaza, wannan da shi da shirme duk ɗaya ne. Illa ka ba su kafai, wannan addu'ar da suke yi ba za a ba su amsa ba, sai dai amsar irin wanda yake miƙa tafukansa ilal ma'i, zuwa ruwa a daidai wato rijiya, gefen rijiya. Kaga ruwa hannunsa ba zai iya zuruwa can ya kamfato ruwa ba, amma gashi ya zuro hannunsa a gefen rijiya, yana jiran wannan ruwan rijiyar ya taho har ya haɗu da hannunsa, shi kuma ya kwankwada ta haka, li yabluga fahu, domin wannan ruwan ya shiga cikin bakinsa. Wa ma huwa bibali, in zai shekara 1000 haka, wannan ruwan ba zai taso ya sauka a hannunsa ba, saboda ba haka Allah ya tsara ga wanda zai yake son shan ruwa ya samu ba. To kuma kamar yadda haka ba za ta yiwu ba, hakan nan duk masu roƙon wani Allah, sawa'un abin da ake roƙo gunki ne, ko abin da ake roƙo rana ce, ko abin da ake roƙo wata ne, ko kuma wani mai bawa ne na gari da kake ganin cewa nagartarsa ta kai ka roƙe shi ya amsa addu'a shi a cikin on his capacity, to ba yanda za a yi ka samu wannan amsar addu'a. To kamar yanda mai son ya sha ruwa ya je gefen rijiya ya sa hannunsa, shi ma ruwa ba zai zo masa ba, haka amsar addu'a ba za ta zo wa wanda ya kira wani Allah ba. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina, addu'o'in kafirai ko kuma ibadarsu da suke yi ba komai bace illa fi dalal, sai a cikin bata da taɓewa, domin sun kira wato sun kira gumaka waɗanda ba su da yanayin da za su amsa addu'a. Walillahi yasjudu man fi samawati, waɗanda suke cikin ƙasai, walardi, da halittu masu hankali da suke cikin ƙasa, wato mala'iku kenan da mutane da aljanu, to ga Allah ne suke yin sujada ɗau'an, ko dai bisa biyayya da sarransu, au wa karhan, ko kuma bisa tilas. Wannan sujada ana nufin sujada ta haƙiƙa. Ga Allah ne mala'iku suke sujada, hakan nan muminai suna sujada ga Allah, muminai na mutane da muminai na aljanu. To waɗannan suna sujada ga Allah a cikin halin tsanani da kuma a cikin halin yalwa. Su kuma kafirai suna yin sujjada ga Allah a cikin halin tsanani kawai. Ko kuma abin da ake nufi ɗau'an wa karhan, ana nufin jayuwa zuwa abin da Allah ya so a cikinsu. Ma'ana in Allah ya so mutane su fuskanci wani abu, to ko suna so ko ba sa so, yanda Allah yake so a fuskanta din haka za a fuskanta. Shine ma'anar ɗau'an aw karhan, ɗau'an wa karhan. Wa dhilaluhum, hakan nan kamar yanda mutane suke da mutane da aljanu da mala'iku suke sujada ga Allah, hakan nan inuwoyinsu suna sujjada ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Inuwar kowane abu tana sujjada ga Allah. Ko kuma abin da ake nufi zilaluhum, wato karkatar su daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare, suna yin sujjada bil guduwi da safiya, wala sal da maraice. Abin da ake nufi suna dawwama a cikin sujjada a kowane irin hali. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu sa aya a nan. Abin da muke daidai Allah ya ba mu lada, abin da muke kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.